Bismillahirrahmanirrahim. Misalin ƙarfe 8 na dare daidai Dini ya shigo gidan, sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, black ɗin wando jeans da black top, an yi rubutun White Sport a gaba da bayan rigar. Ƙamshin turaren Hamilton ke tashi a jikinsa. A hankali cikin wata irin murya mai cike da kwarjini da haiba ya yi sallama tare da murɗe handle ɗin ƙofar Umminsa ya sanyo kansa cikin ɗakin. Ido suka haɗa da Umminsa ya sakar mata murmushi, ita kuma ta watsa masa hararar wasa. Ƙamshin turarensa ya sake baibaye ɗakin Ummi, bai kai ga ƙarasawa shigowa ba. Ita kanta Zinat laɓe take tamkar baccin gaske take yi, bata shirya kallon ƙofar ba. Amma ƙamshin turarensa ya hankaltar da ita mamallakin zuciyarta ne ya iso. Don haka a hankali ta ɗan saci kallonsa sannan ta maida idanunta ta rufe tsabar murna mai gauraye da farin ciki don ta san yau babu makawa gidanta za ta kwana. Cikin muryarsa mafi soyuwa a gurinta ta ji ya ce, "First love, na shigo ko na koma?" Ummi ta yi murmushi wanda ya ƙawatar da fuskarta. Ta ya zan ce ka koma ni da nake cike da ɗaukin ganinka? Bismillah attajirina. Ta ba shi amsa tana kallon ƙofar. A hankali ya turo ƙofar ya rufe, ya sako farar ƙafarsa mai ɗauke da zarazaran yatsu masu ɗauke da gashi a saman kowannensu. Fuskarsa ƙunshe da murmushi ya ƙaraso har inda Umminsa ke zaune ya gaishe ta tare da cewa, "Allah na yi zaton kina fushi da ni ne har yanzu. Ai fushina baya wani tasiri a kanka." A hankali ya juya ya ɗan kalli inda Zinat ke kwance, sannan ya juyo yana fuskantar Umminsa ya ce, "Ita wannan har yanzu jikin nata ne?" Ummi ta ce, "Eh, jikin da sauƙi. Aman ne dai ya ƙi tsayawa har yanzu, komai ta ci sai ta dawo da shi. Ni kuma ina jin tsoron ba ta magani. Ga ta nan dai ka ɗauke ta ku wuce da ita." Hannunsa ya kai ya taɓa saman wuyanta, ya ji jikin nata da ɗan zafi kaɗan. Hira suka shiga yi shi da Umminsa. Zinat da ke kwance idanunta biyu, tamkar ta suma jin lafiyayyen hannun shi a jikinta. Take tsigar jikinta suka shiga mimmiƙewa, ta shiga jin wani zirr a jikinta, ga wani sanyi da ke zarya a kanta. A hankali ta sake limshe idanunta. Ummi ta ce, "Ka tashe ta ku wuce tun dare bai yi ba." Dini ya ɗan langwaɓar da kai. "Haba Ummi, korar mu kike? Kamar mun gundure ki." "Ina zan kore ku? Kai ma ka san duk duniyan nan ban da kamar ku. Kuma inda akwai abin da na fi so da ƙauna a duniya yana bayan kai da mamana ne. Ku kaɗai gare ni, ko cikin ɓacin rai nake da zarar na gan ku shi kenan zuciyata za ta yi min sanyi." Dini ya yi murmushi yana tashin Zinat. "Ke, ke, ke." Ta ɗan motsa ya ce, "Tashi mana." Ta soma mutsutsuke idanun ƙarya sannan ta miƙe tana miƙa haɗe da yin salati. "Tashi wucewa za mu yi." Ta narke kamar ba ta son zuwa. Ya daka mata tsawa, "Don Allah malama ki miƙe kar ki ɓata min lokaci." Ummi ta ce, "Haba, ka bi ta a hankali, ka san ba ita kaɗai ba ce." A hankali ta ƙarasa miƙewa tsaye, dama jikinta da kaya don haka mayafi kawai ta yafa suka yi wa Ummi sallama sannan suka fice. Har waje Ummi ta raka su. Tun a mota Dini jarabarsa ta soma motsa masa sakamakon jin hannun Zinat cikin nashi. Ita kuwa Zinat sai wani narkewa take jikin Oga Dini, hannunta sarƙafe cikin nashi tana yamutsawa. A daddafe suka kawo gida. Yana parking ɗin motarsa ya sunkuce ta cak sai tsakiyar bed ɗinsu. A hargitse ya soma cire mata kayan jikinta sai da ya raba ta da komai na jikinta. A zabure yake kallon boobs ɗinta yana jin wani irin feeling da ke kawo wa jikinsa farmaki. A hankali ya kai hannun shi yana mammatsa dukiyar fulaninta tare. A tare suka dinga jin wani yar. Cikin sanyi ya kai hannunsa ƙasan mararta don ya ji ya yi ƙarfi, ya ƙara matsawa ya ji ta sa ƙara har tana ƙoƙarin miƙewa zaune, ya maida ta tare da zuba mata rikitattun idanunsa. Muryarsa a sanyaye tamkar ta mashaya ya ce, "Kika ce ba ki da komai." Ta girgiza masa kai alamun haka. Ya ce, "Wannan ƙullin da ke kwance a marar ki fa?" Ta ce, "Ni ma ban san ko meye ba." "Za ki sani na yarinya, gobe goben nan zan kai ki inda za a tabbatar min da ajiyar da na yi." A hankali ya soma shashafa ta yana aika mata da saƙonninsa masu wuyar mantawa. Mimmiƙewa ta soma yi yayin da ta ji ya kamo boobs ɗinta yana murzawa tare da kifa hannun shi akan nipples ɗinta yana musu wani irin murza. Ya kai ɗayan nipples ɗin cikin bakinsa ya shiga tsotsa, ɗaya kuma yana murza mata. Tuni ta fita cikin hayyacinta saboda wani irin salo yake mata wanda yake sake siye zuciyarta. Sosai ya dinga murzawa yadda yake so. Kusan daren ba su samu rintsawa ba, suna jiyar da kansu daɗi. Washe gari yana dawowa daga masjid da ita yayi breakfast ya ɗaura daga inda ya tsaya. To ba laifi Zinat ta yi matuƙar Taka rawar gani a gurin Dini, don sam bata nuna masa kasawarta ba, ballantana gajiyawarta a kan buƙatarsa, kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, ya dinga kwasar garaɓasa yadda ranshi yake so. Wani private hospital ya kai ta na kusa da nasu, bai kai ta nasu na sojoji ba. Zaune suke a gaban Dr. Saira Jack, Dini ke mata bayanin abin da ke tafe da su. Doctor ta haɗa Zinat da wata nurse zuwa lab inda ake awon jini, aka ɗibi jinin ta. Nurse ɗin ta ce tana iya wucewa. Jikinta a sanyaye ta dawo inda Dini ke jiranta. Nurse ɗin da ta kai Zinat wajen gwajin jinin ce ta yi knocking aka ba ta izinin shigowa. Ta shigo ta ajiye musu file envelope a sama. Dr. Saira ta ɗauki envelope ɗin tare da manna medical glass ɗinta tana duba sakamakon. Tashin farko ta gane Zinat na ɗauke da ciki har na tsawon wata 3 da wasu kwanaki, a taƙaice dai ya shiga wata na huɗu. Haka kawai Zinat ta tsinci kanta da jin wata irin mummunar faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa a zuciyarta. Addu'a take Allah ya sa ba abin da ake mata zaton ba ne a jikinta, zuciyarta har rawa take don fargaba. Doctor ta cire medical glass ɗin tare da ninke farar takardar ta tura cikin envelope tana miƙa wa Dini hannu ta ɗauke da murmushi, "Congrats, your wife is now 4 months pregnant." Ai Dini bai tsaya jin ƙarshen zance ba, ya san ƙwallon ya faɗa raga. Ya miƙa wa doctor hannun shi yana amsar result ɗin. "Ya salam," abin da Zinat take iya furtawa kenan a ƙasan zuciyarta. Hankalinta ya sake mugun tashi ganin irin murnar da Dini ke yi ya sa ta ɗan kalato murmushin dole. Amma gaba ɗaya ba ta jin komai bayan pregnant ɗin da ta ji na farko, duk wani kuzari da ƙarfin jiki babu shi a tare da ita. Dini ya yi wa Dr. Sarah bayanin game da yawan aman da take yi. Ta ce wannan normal thing ne wanda kusan kowace mace tana yi, kuma kowacce da irin laulayin cikinta. Zuwa wani lokaci komai zai daidaita. Ya yi mata godiya tare da damƙo hannun Zinat. Kai tsaye gida suka nufa, wani irin murna yake mai ƙunshe da farin ciki don gaba ɗaya ya kasa tsaye ya kasa zaune. Da kansa ya je ya sanarwa Ummi Zinat ciki gare ta, sannan ya dinga buga wa 'yan uwa Zinat ciki ne da ita, ta dinga kallonsa tamkar wani taɓaɓɓe. Tana da mamakin irin murnar da yake akan cikin da bai gama fita daga jini ba. A hankali ta dinga baƙin ciki da ɓacin rai, ita fa gaskiya bata shirya yin wani haihuwa yanzu ba, asali ma haihuwa baya cikin budget ɗinta. Haka kawai ta je ta mutu gurin haihuwa kamar yadda ta samu labarin sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta kenan. Don haka ita da haihuwa sai nan da shekara 10 ko ma za ta yi. Bayan wasu kwanaki tana zaune a falo ta janyo wayarta da ke kusa da ita, numbers ɗin Sumi ta shiga nema. Bayan ta ɗauka Sumi ta ce, "Mara zumunci, kwata-kwata ba kya neman mutane, sannan wannan sojan ya hana ki zumunci da jama'a." Zinat ta yi murmushi, "Ki yi haƙuri, ga ni zuwa gidanku yau." "Kina gida Sumi?" Sumi ta yi shewa ta ce, "Yes wo, ina nan yanzu in za ki zo." Dan an jima kaɗan za ni Agege kamun Kadi. Zinat ta ce, "Aure Kadi za ta yi amma shine sai yanzu za ki sanar min? Ok, ga ni nan dai zuwa." Cikin sauri ta shirya don tana son ta yi sauri ta je ta dawo kafin yamma, duk da Dini baya gari amma a tsorace take. Cikin minti da bai wuce 20 ba sai ga ta a 1004 cike da tsantsar murna suka rungumi juna da Sumi. Sumi ta sake kiran Ruki bayan kiran da ta yi mata ta sanar mata da zuwan Zinat ɗin. A tare suka zauna a ɗakin Sumi ɗin, yaushe rabonsu da haɗuwa irin haka. Zinat ta yi shiru ta zuba musu idanu ta ce, "Kun san wani abu?" A tare suka girgiza mata kai. Ta ja numfashi ta sauke sannan ta ce, "Ciki ne da ni." Suka haɗa baki wajen faɗin, "Me?" Ta ce, "Ciki ne da ni har na tsawon wata 4. Ni kaina ban sani ba sai shekaran jiya." "Ke ko me ya kai ki wannan sakacin da ƙuruciyarki da komai za ki fara tara 'ya'ya?" In ji cewar Sumi. "Hmm, abin da ni ma ke damuna kenan, shi yasa na ce bari na zo gurinku ƙawayena ku bani shawara." Ruki ta kwashe da dariya, "Wani shawara kuma yanzu zan baki? It's too late yarinya, lokacin da yake open legs yake sexy da ke kina jin daɗi, ke baki san zai zama ciki ba sai zaki na maraice murya." Sumi ta ce, "Ruki, ba abin da ke gabanmu ba kenan yanzu, solution ya kamata a nemo tunda cikin ma bai wani girma ba, ai da sauƙi. Ke yanzu Zinat, ya kike son a yi da cikin?" Ta ce, "Ni kawai so nake a zubar ba tare da sanin kowa ba." "Good idea," in ji Sumi. "Akwai wata doctor da na sani zan haɗa ki da ita. Aikinta kenan zub da ciki. Yanzu akwai enough money a gurinki?" Zina ta girgiza kai. "Kamar nawa?" Sumi ta ce, "50K." Zina ta ce, "Gaskiya kuɗin hannuna ba za su kai haka ba."
Ruki da ta yi shiru tana sauraron su tun ɗazu bata ce da su uffam ba, sai yanzu da ta ji sun ce zub da ciki. Ta yi saurin kallon inda Zinat ɗin ke zaune, a raunane ta kira sunan Zinat. Amsa mata ta yi tare da mayar da hankalinta kan Ruki. Ta ce, "Ni dai gaskiya shawarar da zan baki bai wuce ki haƙuri ki bar cikin nan ba. Baki sani ba ko shi kenan a ƙwanki a duniya. Na roƙe ki kar ki biye wa Sumi, wallahi za ta kai ki ta baro ne kawai." Sumi ta katse ta ta ce, "Kin ji jakancin nata. Jibe ta aka kamar wayis, kina ganin ta muguwar cakus ce. Kar ki wani saurare ta, ke dai ki je jibi ki zo da enough money mu yi abin da za mu yi." Ruki ta ce, "Duk abin da za ku yi ku je ku yi, amma duk abin da ya biyo baya babu hannuna ciki." Ta miƙe ta fice abinta. Sumi da ta bi bayan Ruki da kallo tana zaginta ta juyo tana kallon Zinat da jikinta gaba ɗaya ya soma sanyi ta ce, "Tashi mu je na raka ki tun ba ta yi miki ba. Ke dai ki zo jibi kawai da shirinki." A galabaice ta ƙaraso gida hankalinta a tashe saboda wani irin azababben ƙishin ruwa da ke taso mata. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, bata damu da yunwar da ke cinta ba, ita dai ta samu ruwa. Da ƙyar ta samu ta rarrafa ta isa gurin firij ta buɗe ta ɗauki ruwan faro mai masifar sanyi ta kai bakinta ta soma kwankwaɗa. Bata ajiye robar ba sai da ta sha rabin ruwan sannan ta ajiye tana sakin numfashi. A hankali ta ja jikinta ta yi side ɗinta. Daidai bakin ƙofar ɗakinta ta ji amai from nowhere. Ta zube gurin ta dinga kwara amai kamar ranta zai fita. Numfashi kawai take fitarwa, idanunta gaba ɗaya sun gama juyewa sai narai-narai take da idanu. Cikin haka Allah ya taimake ta ya jeho mata Maryam. Sauri Maryam ta ƙaraso gurin, ganin halin da take ciki ya sake firgita ta, ta dinga jero mata sannu. Ta kama ta ta shigar da ita ɗaki ta gyara mata jiki ta kwantar da ita, sannan ta dawo ta gyara inda ta ɓata tare da sa hannu ta janyo ƙaramar jakar Zinat ɗin da take jin sautin ƙarar waya daga cikinta. Tana duba ta ga sunan My Heart na yawo a kan screen ɗin wayar, hakan ya sa ta san ko waye. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauka da sallamarta. Jin ba muryar matarsa ba ne ya sa shi yin jim kafin ya yi wani hanzari ya ji an ce, "Yaya, ina wuni?" Ya amsa muryarsa a dake sannan ya ce, "Ina Zinat ɗin take?" Ta ce, "Ga ta kwance, ina ganin kamar ba ta da lafiya, ni ma yanzu na shigo na same ta shame-shame cikin amai." Ya Allah, abin da ya iya furtawa kenan a ƙasan zuciyarsa. Hankalinsa a tashe ce, "Okay, ba ni ita." Ta miƙa wa Zinat ɗin wayar daga inda take zaune. Zinat ta karɓa cikin wani irin salon shagwaɓa ta ce, "My heart, ya aka yi? Zinat, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Sosai?" Ta runtse idanunta ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, bari na kira Faruk yanzu a kira miki doctor ta sa miki drip." Ta sake lumshe idanunta kamar yana kusa da ita. Ya yi hanging ɗin kiran. Gaba ɗaya sai ta dinga jin haushi da takaicin shi. Yana can wata uwa duniya ya ƙaƙaba mata, ta ya ma za ta iya jurar wannan masifar? A hankali ta zame wayar daga kunnenta. Bacci-bacci take ji, don haka ta ƙi buɗe idanunta. Maryam ta miƙe ta shiga bayi ta ɗauro alwala don bata gabatar da sallar la'asar ba. Tana idar da sallar ta ga alamun Zinat ta soma bacci, ta shiga tashinta tana, "Ke kasa sarkin bacci, tashi." Zinat ta buɗe idanunta ta shiga juye-juye da ƙoƙarin miƙewa zaune. Maryam ta zuba mata ido ta ce, "Na zo miki da labari mai daɗi fa." Zinat ta buɗe baki za ta yi magana ta ji miyau ya cika mata baki. Ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi ta zubar da miyau ta wanke bakinta ta dawo. Maryam ta dinga binta da kallo kafin ta ce, "Kuma me haka kamar mai ciki? Kar dai abin da ake faɗa da gaske ne." Zinat ta ce, "Me kenan?" Cikin ciki mana. Wallahi na ji an ce mun kusan samun baby fa." Zinat ta taɓa baki, "Ke dan Allah ba wani baby, malaria ce ke damuna." Maryam ta ce, "Wannan kyan da kika yi ya fi ƙarfin a ce malaria ce ke damunki, idan ta yi wari ma ji." Zinat ta ce, "Ki raba ni da labarin cikin nan, wane labari kika zo min da shi?" Maryam ta ce, "Wallahi daman Yaya Kamil ne ya ce yana so na, kuma already har mun daidaita kanmu. Shine na ce bari na zo in sanar da aminiyata kafin maganar ta je gaba." Zinat ta ɗan yatsuna fuska sannan ta ce, "Ki ce ke ma kin kusan shiga daga ciki. Daɗin da ke ciwon ki bai hana ki yin motsi." Bayan kamar minti 30 sai ga Yaya Faruk da wata doctor yana shigowa falon gidan ya hau kiran sunan Maryam. Ta sauko ƙasa da sauri tana gaishe da shi, tare suka haura upstairs ɗin yana tambayar ta jikin Zinat. Doctor ta shiga dudduba Zinat ɗin, da ƙyar ta samu ta sha tea sannan ta yi mata allurai cikin drip ta ɗaura mata. Washe gari Zinat ta ɗan samu sauƙi cikin jikinta don har ta samu ta sanya wa cikinta wani abu. Ummi ma ta zo duba ta da wasu daga cikin dangi. Kowa ya zo sai ya ce irin laulayin mahaifiyarta ta ɗauka.
Ko mahaifinta da ya samu labarin halin da take ciki sai da ya tausaya wa ɗiyar tasa.
Ɗaya Zinat ta ƙosa jibi ta kai, Allah Allah ta dinga yi jibi ta yi kamar yadda Sumi ta ce ta je a cire mata ciki a wuce gurin. Don haka ranar Monday tun sassafe take shirinta, duk da ba wani ƙarfin jikinta take ji ba, hakan bai hana ta shiryawa da wuri ba, don har addu'a take kar Allah ya aiko mata da wani baƙon da zai rusa mata shirinta. Aiko kaman jira yake cewa ta gama addu'arta, ta soma jin ciwon kai, can kuma cikinta ya soma, kafin ka ce meye laulayi ya dawo sabo, don har wani irin juyi take gani. Da ta yi yunƙurin tashi juya ke maida ta. Gaba ɗaya komai ya sake ya dagule mata, ta rasa yadda za ta yi da ranta. Kuka za ta yi ko me? Ta soma rawar sanyi. Kusan awa 3 tana kwance, da ƙyar ta samu ta daina jin jirin, don haka ta miƙe ta soma bin bango. Ta sauka falon ƙasa da niyyar zuwa gidan su Sumi, har ta zo ƙofar fita ta tuno bata ɗauko jakar kuɗin ba, duk da ta san bata da wasu kuɗi masu yawa kamar yadda Sumi ta ce. Don haka ta sake juyawa ta koma ɗakinta a daddafe, sai dai tana shiga ɗakin ta sake jin wani sabon irin jiri ya kwashe ta. Ta tafi fu ta zube kan bed ɗinta tana fidda numfashi. A hankali ta soma rintsa idanunta da suke cike da bacci da rauni. Kwanciya ta yi sosai don gaba ɗaya jikinta ya yi weak. Cikin bacci ta dinga jiyo ƙamshin turare sama-sama, wanda a jikin mutum ɗaya ta saba jin irin wannan kalan ƙamshin. Kuma tun ba yau ba a jikinsa kawai take jin ƙamshin. A hankali take furta sunan shi, "Ya Dini, ya Dini." Shi kuma Dini da ke ƙoƙarin shigowa ɗakinta, jin sautin kiran sunan shi da take yi ya sa ya ƙarasa shigowa ɗakin da hanzarinsa. Kwance Zinat take idanunta a rintse, amma still sunan shi take sake maimaitawa, "Ya Dini." Sai kuma ya ga ta yi murmushi ta juyar da kanta. A hankali ya ajiye jakar hannun shi ya yi kanta, da sauri ya dawo kusa da ita ya zauna tare da ƙura mata idanun shi. A hankali ya kai yatsansa ya shafa lips ɗinta. Ya kira sunanta da wata irin murya mai matuƙar sanyi da daɗin sauraro. "Zinat." Ta amsa da "Na'am my heart." Ya yi shiru, ya yi murmushi tare da ɗaura mata light kiss a lips ɗinta. Murmushi ya ga ta yi ita ma, amma still idanun shi na kanta. Ya ce, "Sannu, ya jikin naki?" Ta yi shiru ta ƙi amsawa. Ganinta wani ya jiki zai yi mata bayan shi ya haɗa ta da tashin hankalin da ke hana ta sukuni. Ganin yanayinta ya san ta ba ƙaramar wahala take sha ba, tana jin jikinta matuƙa, wani irin masifaffen laulayi take mai wahalar da gangar jiki. Sannan a hankali ya dinga jin tausayinta yana bin jikinsa tare da ratsa kowane gaɓa na gangar jikinsa. Ya ji ta ƙara samun wani matsayi na musamman a zuciyarsa. Ya rintsa idanun shi yana sake tausaya mata, yayin da hannunta ke cikin nashi yana yamutsawa. Haƙiƙa yana son baby, kuma yana son ya ga kyakkyawan bebin da za ta haifar masa. Idan ma Allah ya taimake shi bebin ya ɗauko face ɗinsa, bai san ma irin murnar da zai yi ba. Shi kaɗai ya san kyautar da zai mata daga ita har bebin. Ɗan murmushin gefen baki ya saki yana jin wani irin farin ciki gauraye da tsantsar ƙaunar bebin da za ta haifa masa. Yana riƙe da hannunta ya ga ta miƙe tsaye, da sauri ya kamo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Ya ga ta fara tutture sa za ta yi hanyar bayi. Ya ƙi sakinta yana faman tambayar ta, "Menene Zinat, ko wani abu kike so?" Ta buɗe baki kenan da niyyar faɗa masa ya batta, aiko ta shiga kwara masa amai a jiki yana riƙe da ita har ta yi ta gama. Sai lokacin ta ji tsoron yi masa amai a jiki. Muryarta a sanyaye ta so ƙoƙarin ba shi haƙuri, ya dakatar da ita da hannun shi tare da cewa, "Kin gama?" Ta ɗaga masa kai, ya ɗauke ta ya shiga da ita bathroom ɗinta. Wanka ya yi mata, ya naɗe ta a towel ya fito da ita. Ya zaunar da ita akan stool tana rawar sanyi, ya canza wani bedsheet ɗin ya kwantar da ita. Sannan ya kwashe bedsheet ɗin da ta ɓata da kayan jikinta ya watsa su cikin washing machine, sannan ya shi ma ya je ya gyara nashi jikin don duk ta ɓata masa jiki. Ya fito ƙugun shi ɗaure da tawul, duk wata siffa da ta ƙarfi sun bayyana a jikinsa. Gaba ɗaya ko'ina a jikinsa cike suke da yalwar gashi wanda har nipple ɗinsa da ke tsaye zagaye suke da gashi. Hatta yatsun hannuwan shi kowanne kwance suke da gashi. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanunta don ba za ta iya ci gaba da kallonsa ba. Wardrobe ɗinta ya buɗe ya ciro doguwar rigar jallabiya ya zura mata tare da bata light kiss a goshinta. A hankali ya ɗauki wayarsa da ke ajiye a kan mirror ɗinta ya yi dialing number FK. Bayan FK ya ɗauki wayar, da sallama suka gaisa, ya ce, "Don Allah ka turo min likitan nan da ta duba min Zinat shekaran jiya." FK ya ce, "Ka dawo ne?" Ya ce, Ok, ka ban minti 3." Bai sake cewa komai ba ya ɗauki jakarsa ya nufi hanyar ɗakinsa. Ba a fi minti 5 ba sai ga doctor ɗin ta iso.
Ta gaida Dini cikin girmamawa ya yi gaba tana biye da shi har ɗakin Zinat. Kwance take har lokacin. Hankali ya ƙarasa kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta cikin nashi yana murzawa. Doctor ta ajiye jakar aikinta a gefe ta shiga fidda kayan aiki. A hankali Dini ya dubi doctor ɗin da muryarsa mai cike da haiba ya ce, "Akwai allura da zaki iya mata wanda zai tsayar da aman?" Doctor ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, ki yi mata." Ta ce, "Ok sir." Doctor ta yi mata duk abin da Dini ya umarce ta da yi. Bayan Dini ya tilasta wa Zinat ɗin dole ta sha tea, sannan ta yi musu sallama ta wuce. An yi mata injection ɗin tsaida amai, amma sai da Zinat ta gwammaci dama bai bari an yi mata ba, don gaba ɗaya rasa inda za ta sa kanta ta yi, sai rintsa ido kawai take tana juye-juye. Ya rungumo ta jikinsa cike da tausayinta, a hankali ya dinga.